Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shahararren littafi mai suna Kace da Halina, wanda haɗin gwiwa ne na haɗaɗɗun marubutanmu na Ummu Nabil tare da Ummu Ramadan Salim Binta Garba Sada Dauda. Dukkaninsu labaran nan suna zo muku a ƙarƙashin tashar Binta Garba Sardauna Novels TV. Mai sauraro, kada ka shagala, ka danna subscribe, sannan kai ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen sabbin labaranmu da zarar mun ɗora. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kace da Halina kashi na 9. Muhannad ya murmushi ya ce, "Lalle yarinya kin girma, kin ji maza a kanki, shi yasa har kika furta min haka. Da kike zancen caca kawai yake, ashe dai ya taɓa watsewa tunda ya gwada, kuma da kuɗin caca kika rayu, ashe dai kin ci haram. Na ji alhamdulillahi, ko a yanzu ya fita tunda ya bar yin, ko a yanzu ya fita tunda ya bar yin ta. Kai fa kullum gaba yake, gaba kake yi. Ni dai na faɗi maka duk abin da kake, kar ka kuma sanya iyayena a ciki, kamar yadda ni ma bana sanya naka. Ai da ma iyayena ba su yi kala da wanda za ki raina ba, ko kuwa kin gansu cikin tsumma ne hala?" Ta ja wani tsaki. Ba za ta iya zama su ci gaba da cece kucen da suke ba a tsakaninsu. Don haka bata ankara ba ta ji ya hankaɗa ta kan gadon, ya bi ta kanta yana shafa kowane gaɓa na jikinta. Ture shi ta shiga da iyakar ƙarfinta, amma sam kamar wanda take tura dutse, don ko kaɗan bai san tana yi ba. Hannun shi ya tura a cikin rigarta yana shafo bums nata, ita kuma sai tura hannun take. Ganin hakan ya sa ya haɗe hannayenta duk wuri ɗaya, ya riƙe da ɗayan hannun nashi. Ganin bata da gata sai Allah ya sa ta shiga bashi haƙuri, amma ko sauraron ta baya yi. Sai da ya raba ta da kayan jikinta tas sannan ya janyo ta jikin shi, ya kama bums nata yana murzawa da ƙarfi. Da ƙyar ta buɗe bakinta ta ce, "Wai ni kam kai wani irin mugun mutum ne? Don Allah kai wai baka da tausayi ne? Ni kam ka rabu da ni don Allah." Tana faɗa tana fashewa da kuka. Bai ko saurare ta ba ya kai bakin shi kan bums nata. Bata yi tsammani ba ta ji ya gatsa mata cizo. Wani gigitaccen ƙara ta saki tana kiran sunan Allah. Ta dafe wurin da hannunta duka tana kallon yadda suke zuba mata raɗaɗi. Shi kam ko a jikin shi ya kalle ta ya ce, "Da zafi ne?" "Ban sani ba, Allah ya isa na mugu azzalumi kawai. Wallahi sai ka gani ko ba daɗe ko ba jima, tun da ba komai na tsare maka ba." Bige bakinta yayi zai kuma janyo ta, yayi sauri sai sauri ta dire akan gadon. Kallo ya bi ta da shi. Shi kuma ya shafi gefen bakin shi ya ce, "Ni kike zagi ko?" "Eh, ai kai ba ubana bane, kuma ko meye ne na maka kai ka janyo, miye na tsare maka a rayuwarka?" Sai zubar da hawaye take tana gogewa, sam ta manta babu kaya a jikinta saboda azabar da take ji akan nipples nata. Tashi yayi zaune ya kalle ta tsaf ya ce, "Kin tsare min mana, ko kin manta alfarma aka nema na aure ki, ba a bar ni na auri wadda nake so ba. Farin ciki na wanda na fi so duk duniya, amma sai ke kika shige min gaba, kika takura min, kika hana ni rawar gaban hantsi. Ba don mace ta roƙi saki daga bakin wurin mijinta haramun ne ba, da sai na ce ka sauwaƙe min, ka daina bani wahala haka, kuma ka daina jifana da wannan mugayen kalaman naka wanda suke saka ni cikin ƙunci da wahala. Haka kawai ina jin ko baiwa ce, iyakar wahalar da za ka riƙa bani kenan. Kullum ba za ka kwanta da ni ba face ka bani wahala, ka azabtar da ni, ban ji ba ban gani ba." Hawaye kuwa sai bin kuncinta suke kamar an kunna bakin famfo. Miƙewa ya yi ya ƙara nufarta, tana ganin haka kuwa ta sheƙa a guje za ta fita. Bai kula ta ba sai da ta murɗe ƙofar ta ji a rufe. Saranda ta yi ta shiga karanta addu'a a cikin zuciyarta duk wadda ta faɗo mata. Rigar shi ya cire ya ajiye ta gefe guda, zuge zip ɗin gajeren wandon shi ma ya ajiye. A hankali yake takawa har ya isa inda take Tafin hannunta ta saka ta rufe fuskanta da shi. Yar dariya ya cikin ranshi ya ce, "Shiririta." Ji yadda ta rufe fuska ta bar ƙirjin kuma a buɗe. Sai da ya kai hannun shi ƙasanta ta yi saurin buɗe ido ta ce, "Don Allah Muhammad, ka faɗi min duk abin da kake so da wanda baka so ne maka alƙawari zan kiyaye in dai za ka daina cutar da rayuwata, don Allah." Da ƙarfi ya janyo ta jikin shi, bai ba ta amsa ba sai daga bisani ya ce, "Ai na zaci ke ‘yar iska ce za ki fita a haka." A ɓangaren su Mami kuwa, zaune take a falo ita da ƙawarta Hajiya Kulu. Mami ta kalli Hajiya Kulu ta ce, "Kin san Hajiya, yaron nan kuwa munafunta ta yi." Hajiya Kulu ta juyo da hankalinta ta ga kan Mami. Da hankalinta kan Mami ta ce, "Wane yaro kenan? Ban fahimta ba." "A'a, kamar ya baki fahimta ba? Muhannad nake nufi. Wallahi ina zargin yaron nan auren soyayya yayi, kuma ni babu abin da zai taɓa min zuciya kamar haka kuma ta tayar min da hankali." "Tab, in dai kuwa haka ne sai kin ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kai. Ai idan auren soyayya yayi, ke kuma sunan ki sori, don wallahi murus za ta kashe ki da ranki," cewar Hajiya Kulu. Muhannad ta zaro ido tare da dafa kafaɗar Kulu ta ce, "Ke ban fahimta ba, kina nufin sai ta kashe min yaro ko ni za ta kashe?" "A'a, ba kisa nake nufi ba, ke ko bata kashe shi ba, ai za ta kusa mashi illar da tafi kisa, tunda za ta raba ki da ɗanki. Kin san fa matan yanzu sai addu'a, wallahi ba su jin tsoron Allah, da haka sai kin tashi tsaye." Mami ta sauke numfashi ta ce, "Kan bala'i kenan, ki ce ruwa za a yi da ƙanƙara, don kuwa ba zan taɓa barin haka ta faru ba. Ke no wonder na ga tun da ya tafi ko nema na bai sake yi ba. Wallahi ko so ɗaya bai kira ni a waya ba. A'a hab, ke kuma sai ta Allah kawai za ki ce min, kashinki ya bushe wallahi. Sai kin tashi a zaune kin nemar wa kanki abin da ya dace da ke. In kuma ba haka ba, ki nemo wanda kika ga kin amince da ita ya aura, hankalinki zai fi kwanciya." Mami ta dafa kanta sannan ta ɗago kai ta kalli Kulu ta ce, "Shi yasa nake jin daɗin zama da ke ƙawata, kar ki damu. Amma yanzu me kike ganin zai yi daidai kenan?" Matso ki ji labari kawai. Kunnenta ta matsa da shi sai na ga sun kwashe da dariya wanda ta sa ni yin baya saboda tsoro. Mami ta ce, "Ka gaskiya baki da dama. Wallahi wannan shawara ta yi haka nake son ji. Yanzu sai yaushe?" Da ni kike zance, ai kawai ki bar komi a hannuna. Za ki ji bayani idan na komo. "To shikenan, Allah ya kai mu, ina kallon hanyar ki. Yauwa, kafin nan dai ki tambayi mahaifin shi ki ji idan shi sun yi waya, in ya so idan ba da layin da kike da shi ba ne sai ki amsa ki kira shi." "To ai kuwa insha Allahu, kar ki damu." Haka suka yi ta hira har bayan azahar kafin ta tafi. Kwance take kanta yana kallon sama, idanunta cike da ƙwalla. Ba abin duk abin duniya ya bi ya ishe ta, ta rasa inda za ta saka kanta, zuciyarta sai wani suya take. Juyawa ta yi ɗaya ɓangaren tana ci gaba da zubar da hawayen baƙin ciki. Turo ƙofar ɗakin nata aka yi aka shigo, amma ko ji ba ta yi ba saboda ta faɗa duniyar tunani. A daidai kanta ya tsaya sai da ya gama ƙare ma bayanta kallo, yana jin yadda take shashshekar kuka sai ajiyar numfashi take. Ran shi ya ji bai mashi daɗi ba, amma sai ya kawar kai gefe ya ce, "Ke da Allah kar ki cika wa mutane kunne da kuka, uban me aka yi miki?" A razane ta miƙe zaune tana kare jikinta da hannu saboda tuno muguntar da ya yi mata jiya wanda har yau bata huce ma jikinta ba. Murya a sarƙe ta ce, "A'a, babu komai, cikina ke min ciwo," ta faɗa tana goge hawayen da suka zubo mata. "To ke shashashar ina ce, ko kuwa baki san inda aka ajiye magani ba?" Cikin jin tsoro yadda ya kafe ta da ido ta ce, "Ni ban san inda aka ajiye ba, kuma don Allah ka daina ce min shashasha, ka ji?" Wai don Allah ka daina ce min shashasha, ya kwaikwayi yadda ta faɗa. Ya ci gaba, "To ke wace ce in ba ita ba? Kin ga duk wannan ba damuwa ba ce, ki tashi ki biyo ni za ku yi magana da ubanki." Idonta ta rintse jin kalmar ubanki da ya ambata, wasu hawaye ne still suka kuma zubo mata.
Ta buɗe baki za ta yi magana ya ɗora dogon yatsansa a kan bakin shi. Ya ce, "Kul na kuma jin bakin ki a nan, idan kuma baki da buƙata sai na ji." Nan ya barta yana fita, ta kuma rufa kanta kan gado. Kan gado ta roshe da kukan takaici da dana sanin auren shi. Ita dai ta san wannan ce irin ta ƙaddarar, don haka ba ta da yadda za ta yi, dole ta rungume ta da hannu biyu. Tashi ta yi ta ɗan gyara jikinta, sannan ta buɗe ɗakinta ta fita. Falon ƙasa ta sauka don ta amsa kiran mahaifinta kamar yadda Muhammad ɗin ya ce. Hira sosai ta same shi suna yi da mahaifin shi Alhaji Asim. Wuri ta samu ta zauna tare da takura kanta wuri ɗaya. Alhaji Asim ne daga ɗayan ɓangaren ya ce, "Kuna kuwa lafiya kai da Muhammad, kai da Mu'mina?" Muhammad ya murmushi ya kalli inda Mu'mina take a zaune tare da kashe mata idonsa ɗaya ce, "Abi, sai idan ka ga irin zaman da muke abin zai burge ka. Wallahi ina son babe ɗin, ina matuƙar ƙaunarta." Alhaji Asim bai ji komai ba sai ma farin ciki da ya kama shi, saboda dama abin da yake so ya ji kenan. Gashi Muhammad bai ji kunyar komai ba ya faɗa mashi. Dariyar farin ciki yayi sosai ya ce, "Yauwa my son, kada ka daina ƙaunarta kaji ko ina son ka ko ina son ajiyewa ranka, ina son ka ajiye ranka, baka da kowa sai ita. Na san she will love you fiye da yadda kake son ta." Jin irin maganganun da suke ne da yake hands free ya sanya ya sa gaba ɗaya jikinta ya sanyi. Saboda har ga Allah ta yi niyyar sanar da mahaifinta irin zaman da take yi da Muhammad. Amma yanzu shi gashi abin da yake cewa. Rintsa idanuwanta ta yi, a cikin zuciyarta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, kai ne wanda ya halicce ni, ka san ni, ka kuma san irin rayuwar da nake yi da wannan bawan Allah naka, kuma kai ne zaka mani maganin shi." Ji ta yi an zauna kusa da ita, ko bata buɗe idanunta ba ta san ko waye. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka kaɗa suka yi ja ta kalle shi. Wayar hannunsa ya miƙa mata. Ji ta kamar kada ta amsa, amma gudun kada mahaifinsu su yi zarginta akan ita ce ba ta son su zauna lafiya yasa dole ta amsa tare da saisaita zuciyarta ta yi musu sallama. Mahaifin Muhammad ne ta ji ya amsa, duk da ta jiyo muryar mahaifinta a can ƙasa. Rusuna ta cikin jin kunya kamar yana kallon ta ce, "Abbi, ina kwana?" Cikin farin ciki da jin daɗi ce, "Lafiya ƙalau mai Mu'mina, ina fatan kuna lafiya." Mu'mina ta ce, "Lafiya ƙalau muke Abbi, alhamdulillah, ga mahaifinki ku gaisa." Abinda ya ce kenan ya miƙa mashi wayar. Sallamar da ta ji ta mahaifinta ne ta ji kamar ta yi kuka suka cikin kamar ta yi suka cikin wayar ta ganta a gaban shi, amma ba ta da wannan damar. Idanuwanta ne suka cika da hawaye ta ce, "Abba, ina umma na?" Malam Musa ya yi dariya ya ce, "Tana nan tana ta kewarki." Shi kanshi wani farin ciki ne ke zagaye zuciyar shi saboda bai taɓa tsammanin zai ji ‘yar tasa Mu'mina zaune lafiya ƙalau a gidan mijinta ba. Shi ko gogon tunda ya ga Mu'minar da mahaifinta suna ta waya babu wata alama ta za ta ajiye wayar, sai kuma wani jin daɗi take tana murmushi. Dariyar da take ne ta ɗauki hankalin shi saboda tun take a cikin gidan bai taɓa ganin tsantsar farin cikin ta irin na yau ba. Hannunsa ya sa ya jawo ta a jikin shi ya kwanta bisa gadon bayanta tare da zagayo da hannayensa a bisa bums ɗinta. Cika hannunsa ya da su ya fara wasa da su ta irin yadda zai ɗauki hankalinta. Hannu ta sa ta tura nasa hannun sannan ta nemi tashi daga wurin. Wuf ya fisgo ta ta dawo jikinsa ta zauna. Zip ɗin rigarta ya fara ƙoƙarin zugewa ƙasa tare da zura hannun shi a cikin rigar tata. Yana kama kan nipples ɗinta. Miƙe dakewa ta ta ci gaba da wayarta ta yi kamar bata san yana yi ba. Wani irin nishin daɗin wasan da yake yi da bums ɗinta ya fara saki. Nan da nan Mu'mina ta ko sallama da abbanta bata yi ba saboda ta fahimci abin da yake nufi, ta kashe wayar. Wani irin mugun murmushi ya ganin ta kashe wayar, ya miƙe ya sungume ta ya fara ƙoƙarin hawa sama da ita. Dan ban sauka ta fara yi tana ture shi tace, "Don Allah ka sauke ni, na faɗa maka ba ni da lafiya." Banza ya ƙyale ta har ya isa bakin ƙofar ɗakinsa. Sam bai yi niyyar sauke ta ba. A haka ya buɗe ƙofar ya tura da ƙafarsa ya shiga. Kan gadonsa ya dire ta duk da duk ta tsorata da shi. Da haka kama jikinta ta yi ta ƙanƙame tana neman yin kuka.
Dariya ya yi ya nufi ƙatuwar wardrobe ɗin shi bango zuwa bango, ya buɗe wani sashe daga cikinta. Wani ɗan box ya fiddo ya zo gabanta da shi ya zauna yana kallon ta tare da haɗa fuskar shi alamun babu wasa, duk da dama ba wasan yake mata ba, ya ce, "Me damuwarki?" Mumina ta kalle shi ta ɗan shararraɓe ta ce, "Cikina ke ciwo da marata, sannan duk yau ban ci abinci ba saboda sai in riƙa jin zuciyata tana tashi kamar zan yi amai." Muhammad ya kalle ta yayi ɗan tsaki ya ce, "Ke ciwowukan ki sun yi mani yawa, me kike so in baki yanzu?" Bai rufe bakin shi ba ta zabura ta sauko daga kan gadon tana yunƙurin amai, ta nufi toilet ɗin shi da gudu. Haka ta yi ta kakarin amai amma babu abin da yake fita sai wani miyau mai bala'in yauƙi. Mumina ji ta yi kamar ranta zai fita saboda bala'in yunƙurin, don ita tsammanin da ta yi ko 'yan cikinta za ta amayar. Duk iskancin Muhannad sai da Mumina ta bashi tausayi saboda ganin halin da ke a ciki. Ya rabta yi a cikin toilet ɗin ya ga tana shirin kwanciya. Bubu ya ɗago ta sannan ya tarbi ruwa ya ɗan goggoge mata baki ya cicciɓo ta ya fito da ita. Kai tsaye bisa gadonsa ya kwantar da ita. Wayarsa ya fara nema bai ganta ba. Tunawa ya yi tana falon ƙasa sun baro ta. Don haka fita ya yi nufi ƙasan ya je ya ɗauko ta kafin ya dawo. Sai da ya biya ta ɗakin Laritu ya bata umarnin ta dafo ruwan Lipton ta sa citta da kanamfari a ciki ta kai ɗakin Mu'mina. Tunda ya kwantar da ita ta mayar da idanuwanta ta rufe saboda yadda zuciyarta take harbawa da sauri da sauri. Tana jin sa ya shigo amma waya yake yi da wani. A hankali ta fahimci da likitan shi yake wayar. Bayan 'yan mintoci ya ajiye wayar. Kan gadon ya hau kai tsaye ya jawo ta a jikin shi ya rungume ta yana ta shashafa jikinta a hankali tare da tunanin wannan kowane irin ciwo ne. Duk tana jin sa sai ma tsigar jikinta da ke ta ƙoƙarin tashi saboda shashafa jikinta da yake yi. Shi kanshi idanun shi a rufe suke saboda saƙon da ke shigarsa. Kamshin turaren da ke jikin Muhammad gaba ɗaya ya takura ta, ta gagara sakewa, ƙoƙarin zame jikinta ta shiga yi saboda gudun kar ta yi mashi amai a jiki, amma sam ya ƙi sakinta. Hannunta ta saka ta rufe bakinta ta shiga numfashi tana son ya sake ta amma ya ƙi. Ai bata yi aune ba kuwa kaf ta juye mashi aman da ya taru a cikin bakin a jikin shi. A zabure ya sake ya sake ta yana kuwa sakinta ta kuma zubo da a wani, sannan wannan karan har da kan kafar shi kasancewar takalmin da ya saka a buɗe yake. Kan kafar shi ya kalla, takaici ya mamaye shi ya rasa abin da zai mata ya samu sauƙi. Ita kuwa sai numfashin wahala take saukewa. Aka yi sa'a kuwa Laritu ta shigo ɗakin. Ganin halin da Mu'mina take yasa ta yi saurin ƙarasowa inda take. Ta zube tana tambayar lafiya amma babu baki. Domin kuwa tuni Mu'mina ta yi sharkaf a ƙasa ko numfashi ba ta iya yi. Laritu ta kai hannu ta saman ƙirjin Mu'mina amma ko kaɗan sai ta ji ba ta numfashi. A kiɗime ta ɗago kanta ta kalli Muhammad da ke tsaye ta ce, "Yaya ba ta numfashi fa?" Shi ma a razanan ya kai hannun shi kan ƙirjin nata ya ji ko kaɗan ba ta numfashi. Ɗaukar ta ya ɗora ta kan gadon, hannunsa biyu ya saka yana murza ƙirjinta, yana murza ƙirjin Mu'mina, bakin shi kuma ya shiga hura mata iska a ciki. Cikin sa'a kuwa da ikon Allah sai ta ja wani dogon numfashi amma idonta a rufe suke har zuwa lokacin. Shi ma numfashin ya sauke ya kalli Laritu ya ce, "Ki gyara wurin don likita na yana nan kan hanya, yanzu za mu iya tsinkayar shigowarsa." Da sauri Laritu ta tashi ta nufi toilet nashi ta ɗaɗo kayan da za ta gyara wurin tsaf, ta fesa abin ƙamshi ta take ɗakin ya ɗau ƙamshi. Ta koma toilet shi ma ta gyara. Muhammad ma ya miƙe ya shiga toilet ya gyara jikin shi ya fito ya sanya doguwar riga ya zauna bakin gadon ya kai duban shi ga Mu'mina. Hannunta ya gani ɗaya ta ɗora kan mararta, ɗayan kuma ta janyo gashin kanta ta saka a kan hancinta. Hawaye sai bin gefen fuskarta yake. Ji yayi duk ta bashi tausayi, a hankali ya janye hannunta da ta ɗora kan mararta ya ɗora nashi a kai ce, "Me ke maki ciwo ne yanzu?" Laritu na ganin haka ta juya ta fita a ɗakin, tausayin yara ta fal a cikin zuciyarta. Hannun nashi ta danna akan mararta ta sai ta ji kamar da ya ɗora nashi ta daina jin ciwon, don haka ta kuma danna mashi Ta kuma danna nashin, yana ganin haka ya san ba cikin hankalinta take ba. Bata iya bashi amsa ba sai hawayen da suke ta zarya a idonta. Marar ki ne take ciwo? Sai lokacin ta iya ɗaga mashi kai da alamun e. Bata gama rufe baki ba landline da ke ɗakin shi ta fara ringing. Ɗagawa ya kara a kunnen shi ya ce, "Okay, ya bani minti 3 saboda su bani minti 3 shigo." Daga haka ya kashe, ya kalli Mu'mina ya ce, "Sannu." Daga kai ta kuma amsa mashi. Miƙewa ya fita, bai jima ba ya dawo hannun shi riƙe da hijab har ƙasa na Mu'mina. Ta tashi ta yi zaune ya saka mata. Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Please ka kai ni ɗakina, ban son jin ƙamshin ɗakin nan." Nan take ya jiran shi ya ɓaci, wannan yarinyar ta taɓarar tata kuma ta fara isar shi, don ta ga yana ƙyale ta, shi yasa ƙwafa ya ce, "To tashi ki je mana, ko wani ya riƙe ki ne?" "Ai ba zan iya tafiya ba, jiri nake ji, don Allah ka kai ni." Bai ce komai ba, ya sungume ta ya kai ta ɗakin nata kamar yadda ta ce. Zama ya yi a bakin gadon. Kiran waya ya yi ya ce a rako shi part ɗin Mu'mina. Babu jimawa kuwa sai aka yi knocking ƙofar. Izini ya bayar da cewar yes. Turo ƙofar aka yi aka shigo, miƙewa ya yi suka yi musabaha da Dr. Jamal Mubarak. Bayan sun gaisa ya kalli Mu'mina ya yi mata sannu, sannan ya shiga tambayar ta abin da ke damunta, duk da ba shi da amsa. Duk ta ba shi amsa. Ya ce, "Okay man, ina son ka yi ta yi fitsari ta bani na gani." Muhammad da ya gagara gane me zai yi da fitsarin matar shi sai ya ce, "Ban fahimta fitsari ba, me za a yi da shi kam?" "Eh, ciwon nata kamar yana da dangantaka da hakan, shi yasa nake buƙata." "Okay," Muhammad ya ce, ya kuma sungumar Mu'mina ya kai ta toilet ya ajiye ta, ya tsaya a kanta. Bai fita ba, bai yi magana ba. Mu'mina ta ce, "Wallahi ba na jin fitsari." "Ai kin ji dai abin da ya ce, ko ba ki ji ki yi ko kaɗan ne, ko kuwa ni zan yi na baki." Ba ta kuma ce mashi komai ba, ta samu ɗan kaɗan ya fito ya kai ma Dr. Jamal, sannan ya dawo ya ɗauke ta. Cikin ran shi ya ce, "Wannan yarinyar yau sai ta bani wahala gaba ɗaya wallahi." A gefen gadon ya samu wuri ya zauna. Dr. Jamal ya shiga aikin shi. Bayan ya kammala komai ya kalli Mu'mina ya ce, "Bayan haka yanzu babu inda ke maki ciwo?" "Eh, babu, sai dai kaina kuma ina jin jiri." "Ai ya sannu, insha Allah duk zaki daina ji." Allah ya sa, ta ce amin. Dr. Jamal ya yi ma Mu'mina sannu, ya ce da Muhammad za su yi magana ya biyo shi. Miƙewa ya bi bayan Jamal a falon da ke saman suka zauna. Dr. Jamal ya yi ma Muhammad bayani duk abin da ke damun Mu'mina. Nan take Muhammad wani ƙayataccen murmushi ya sauka akan kyakkyawan fuskar shi. Ya maida hankalin shi kan dokta ya ce, "Masha Allahu, amma na gode dokta sosai. Za ka ga saƙona insha Allahu." Muhammad duk tsiga jiki, duk tsiyar shi da iya shegen shi, Allah ya yi mashi son yara, shi yasa yana ji tamkar an yi mashi bishara da gidan aljanna. Daga haka suka yi sallama, Dr. Jamal ya tafi, shi kuma ya koma ɗakin Mu'minai inda ya bar ta. Haka ya iske ta, sai dai kamar ta yi bacci. Hijab nata ya zame mata saboda ya ga kamar zai takura ta. Idon ta ta buɗe tas ta sauke shi akan fuskar Muhammad, wanda tun da suke bata taɓa ganin yana yi mata murmushi haka ba, amma gashi yau yana yi mata. "Me yake damuna, dokta?" Ya ce. Murmushi ya kuma yi ya ce, "Ya ce kin kusa zama mommy." Dam gabanta ya faɗi. Me kenan? Ta tambayi zuciyarta. Me kenan? Ya ce, "Sakamakon gwaje-gwajen da ya gudanar ya nuna mashi kina da ciki." Wani kuka ne ya suɓuce mata baki, ya suɓuce ma bakinta. Ido cikin ido ta kalli Muhammad ta ce, "Anya haihuwa kuwa za ta yiwu da mashayin giya kuma fasiki mazinaci?" Tas ya ɗauke ta da mari. Gefen da ya mare ta ta dafe, hawaye suna ci gaba da zuba a idonta. "Ke idan baki da hankali, baki da ilimi, to ni ina da shi. Daƙiƙiya wadda ba ta da hankali. Ni kuwa nake da hankali, sanin cewar abota da fasiki irin naka bai dace ba, shi yasa nake ƙoƙarin raba zuri'a da kai. Mutumin da ko sallah ba ta ƙarasa abin da za ta faɗa ba." Ya kuma wanke ta da wani marin. Daga inda take ta kife gaba ɗaya, numfashinta ya ɗauke. Jin tunda ta kife bata ƙara motsawa ba ya sa jikin shi ya sanyi.
Hannunsa ya sa ya juyo ta tare da girgiza ta, amma ya ga ko motsi ba ta yi. Sai ma jikinta da ya saki gaba ɗaya. Firgita ya jawo ta a jikin shi, yana jin kamar ya fashe da kuka, yana girgiza ta tare da kiran sunanta Mu'mina har sau uku, amma ya ji shiru. Ajiye ta ya nufi ɗan ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin da sauri ya ɗauko robar ruwan sanyi. Yana zuwa kanta ya buɗe robar ya shiga zuba mata ruwan duk a jikinta. Ajiyar zuciya ta yi tare da buɗe idanuwanta ta kalle shi bishi-bishi, ta ga tana kallon shi. Don haka a hankali ta mayar da idanuwanta ta rufe, amma zuciyarta cike take da baƙin ciki. Saboda ko kaɗan wannan cikin ba ta farin ciki da shi. Shi kuwa Muhammad tsayawa ya yi a kanta yana kallon ta, kuma duk ya fahimci wato Mu'mina so take ta tsani cikin da ke gare ta, don haka ya yanke shawarar buge mata wani. Cikin kakkausan murya ya ce, "Na lura ba cikin jikinki ba ne ba kya so, ni ne ba kya so. To ki saurare ni da kyau ki ji, tunda har na daure na iya zama da ke, dole ne ke ma ki zauna ki reni cikina da ke jikinki. Kuma ki sani cewar duk wanda ya same shi sai duk abin da ya same shi sai na ɗauki fansa a kanki." Magana yake yana huci saboda tsananin baƙin cikin ɓacin rai, don bai taɓa jin abin da ya ɓata mashi rai ba irin yadda Mu'mina ta kalle shi bata ji komai ba ta ce mashi ba ta haɗa iri da shi. Don haka ransa ɓace ya fita ya bar mata ɗakin. Ita dai tun da ya fara sakar mata masifa ga mari har biyu ya sa ta sha alwashin za ta yi ta kai kukanta ga Allah, shine kaɗai zai kawo mata ɗauki. Tun daga ranar Muhammad ya rage yawan fita yawonsa da ya saba, saboda gani yake yana ɗaga ƙafarsa Mu'mina za ta iya zubar da cikin tunda ba son shi take ba. Wani uban tsaki ya ja a cikin ransa ya ce, ita kowa ta ga yana son ta. Mu'mina daga inda take dai ta ɗago idanuwanta ta kalle shi, saboda ta san kowa menene dai da ita yake. Sun ɗauki aƙalla kwana 2 Muhammad bai ƙara yunƙurin matsawa kusa da Mu'mina ba, sannan gashi ba fita yake ba bare ya haɗu da sheɗanun 'yan matan shi, shi yasa a daddafe ya yi waɗannan kwanakin. A rana ta uku ne zuciyar shi ta gaza jurewa, don haka haka nan yake zaune kamar butun-butumi, sai bin Mu'mina yake da sexy eyes ɗin shi duk zama da tashin da take yi. Ita kuwa ganin ya saka mata idanuwa yana fushi da ita, ta ji ina ma su ci gaba da zama hakan. Saboda a rayuwarta da ta fi jin daɗin hakan. Hanyar fita ta nufa ya ce, ke zo nan. Dawowa ta yi amma bata ko kalla inda yake ba, ta tsaya ta ce, gani. Wai ke ni kam halan a gidanku ba a koya maki tarbiyya idan kin tashi ki gaida mutum ba? Ni sa'an ki ne da za ki tsaya ki min a tsaye ƙerere haka sai ka ce za ki zuba min duka? Turo baki ta yi ta ɗan buga ƙafarta kaɗan ta ce a ciki ciki, ai kai an koya maka. Me kika ce? Haka na ce, ai na ga ko na gaishe ka ba amsawa kake ba, shi yasa na bari ya fi sauƙi. Oh, to zo nan, yau haƙƙina za ki bani. Jin haƙƙina za ki bani da ta yi ba ƙaramin faɗuwar gaba ta ji ba, har ta haɗiyar miyau, saboda yadda ta ji gabanta ya yanke ya faɗi, saboda ta san yau ta san tunda ya furta haka to tabbas za ta sha wahala wahala kenan. Katse mata tunani yayi da cewa ko shi ma Allah ya haramta hakan ne. Take hawaye suka zubo mata masu ɗumi, ta madaidaita fuska ta ce, a'a ni ban ce maka ba, amma kai ma ka san ba yadda zan yi ne shi yasa nake zama da kai. Ta nuna shi da yatsa ta ce, wallahi Muhammad, da da yadda zan yi sai na yanke alaƙar da ke tsakanina da kai. Yankewa ta har abada wanda ba za ta taɓa dawowa ba. Bata ankara ba ta ji ya janyo ta ta faɗa kan gadon, ya janyo ta jikin shi ya murɗe mata kunne ya ce, kin ga wannan kunnen naki da wannan bakin naki da baya jin magana, to tabbas idan bai daina faɗi min irin waɗannan maganganun ba to wallahi kina tare da matsala. Ai tunda ubanki ya ci bashi na to ban ga ranar da zaki samu jin daɗi a tare da ni ba. Azaba kuma yanzu kika fara shan ta. Ya ƙarasa magana yana murɗe mata kunne. To masu sauraro duka a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nake ce maku mu wuni lafiya.